Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai suna Ibrahim Daily Tech. Kamar yadda muka saba, mukan kawo muku bidiyo irin technology, sai dai kuma wannan ya bambanta daban, wanda wannan ya zo a ɓangaren ko kuma ce a sashen tarihi, wanda a dacen baya muka yi posting a ɓangaren community din, muka ba da labaran, muka faɗi, muka ce za mu kawo abubuwa wanda suka ke basu danganci technology ba, abubuwa daban-daban da haka, kama daga kan sharshi akan fina-finai da kuma tarihin manya-manyan jigogi na Najeriya da kuma na ƙasa ƙetare da kuma dai sauransu. Duk mun faɗa abubuwan da za mu yi, sannan kuma ka samu mafi rinjaye wa mutane sun ba da amanna akan hakan yayi, kuma yana da kyau a fara haka. Ok, saboda haka muka ce za mu fara tarihi da kan jigo kuma shugaban ƙasar lamba ɗaya a Najeriya. Ok, wannan shine muka ce za mu kawo cikakken tarihin shugaban ƙasar Najeriya, wanda muka bayan dogon nazari muka yi muka kawo yanzu kuma Muhammadu Buhari, sojan Najeriya mai ritaya, sannan kuma ɗan siyasa, jajirtaccen mutum wanda 'yan Najeriya suke yi wa laƙabi da mai gaskiya. Wannan kalma ta 'yan Najeriya ta tabbata a kansa saboda kasantuwarsa maras hannu a cikin madakalolin maƙudan kuɗaɗen da mafiya yawa da sabbin shugabannin Najeriya suka tsandama kawunansu a ciki. Janar Muhammadu Buhari mutum ne da ke da gogayya a fannin mulki saboda aikin da ya yi a gidan soja, wanda ya fara tun daga second lieutenant har sai da ya zamo shugaban ƙasa bayan tarin muƙaman da ya riƙe kafin hakan. Sannan kuma bayan ritayarsa ya shiga siyasa, wacce ta sake ba shi damar sake ɗarewa kujerar shugabancin Najeriya a karo na biyu, kuma a matsayin farar hula. Ya samu kafa tarihi a jam'iyyar hamayya, sannan kuma ya kayar da shugaban da ke kan karagar mulki. Haihuwarsa: Janar Muhammadu Buhari haifaffen garin Daura ne ta cikin jihar Katsina. An haife shi a ranar 17 ga watan Disamba shekara ta 1942. Sunan mahaifinsa Adamu, sunan mahaifiyarsa kuma Zulaihatu. Mahaifinsa ya rasu a lokacin da Janar Muhammadu Buhari yake da shekara 4 kacal a duniya. Bangaren karatunsa, Manjo Janar Muhammadu Buhari ya yi karatunsa na firamare a garin Daura da kuma Mai Adwa daga shekarar 1948 zuwa 1952. Daga nan sai ya shige makarantar Middle ta Katsina a shekarar 1953. Sannan kuma sai Katsina Provincial School, wacce daga baya ta koma Kwalejin Gwamnati ta Katsina daga shekarar 1956 har zuwa 1961. A shekarar 1961 Manjo Janar Muhammadu Buhari ya sami shiga makarantar sojojin Najeriya da ke Kaduna, watakan Nigerian Military Training School Kaduna, inda ya gama a shekara ta 1963. Bayan kammala wancan horo da ya samu na soja a Kaduna, a cikin wannan shekara ta 1963 aka tura shi ƙaro karatu a ƙasar Ingila, inda ya samu horo a makarantar Cadet School da ke garin Aldershot ta ƙasar Ingila. Da kammalawarsa kuma nan take aka ƙaddamar da shi a matsayin Second Lieutenant, watakan Second Lieutenant da Turanci kenan, na soja. Aka kuma tura shi zuwa Abeokuta. A dai wannan shekarar ta 1963 ne aka sake tura shi samun ƙarin horo a fannin Platoon Commanders Course, wanda ya halarta a makarantar sojojin Najeriya ta Kaduna, wata Nigeria Military College Kaduna. Makarantar da ya fara da ita ya samu wannan horo har zuwa 1964. A shekarar 1965 Manjo Janar Muhammadu Buhari ya sake tafiya samun horo a fannin Mechanical Transport Officers Course, wanda ya yi a makarantar Army Mechanical Transport Schools da ke garin Baden na ƙasar Ingila. Sannan kuma a shekarar 1973 ya sake samun horo Staff Schools. Sannan kuma a shekarar 1973 ya sake samun horo makarantar Defense Service Staff College da ke garin Wellington na ƙasar India a shekarar 1979 zuwa 980.
Kuma ya je kwalejin yaƙi ta sojoji, watakan United States Army War College da ke ƙasar Amurka. Muƙaman da Janar Muhammadu Buhari ya riƙe. Manjo Janar Muhammadu Buhari ya riƙe muƙamai da dama tun fitowarsa da farko daga makarantar soja da aka fara ƙaddamar da shi a matsayin Sakan Laftanar, watakan Second Lieutenant da Turanci kenan. Manya daga cikin muƙaman da ya riƙe su ne suka haɗa da kamar waɗannan. Na farko, na ɗaya kenan, gwamnan jihar Arewa watakan maso yamma a Najeriya, watakan da Turanci Governor North Eastern Nigeria, a shekarar 1975 a zamanin mulkin shugaban Najeriya General Murtala. Sai na biyu, kwamishinan man fetur na tarayyar watakan Najeriya, Federal Commissioner for Petroleum Resources da Turanci kenan, muƙamin da yake daidai da na minista a yanzu, daga shekarar 1976 zuwa 1978. Ya riƙe wannan muƙamin a zamanin mulkin soja na shugaba General Olusegun Obasanjo. Sai na uku, ciyaman na kamfanonin man fetur na Najeriya, watakan ciyaman NNPC a shekarar 1978. Sai na huɗu, shugaban ƙasa Manjo Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban mulkin soja na tarayyar Najeriya a shekarar 1984 har zuwa 1985, bayan an hamɓarar da gwamnatin farar hula ta shugaba Shehu Usman Shagari. Sai na shida, shugaban hukumar tara rarar man fetur, watakan Chairman of Petroleum Trust Fund, watakan PTF a jimilance, daga 1995 har zuwa 1999, muƙamin da ya riƙe lokacin yana farar hula a zamanin mulkin shugaban ƙasa na Najeriya marigayi Janar Muhammadu Sani Abacha. Shigarsa siyasa. Janar Muhammadu Buhari ya shiga siyasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar ANPP, jam'iyyar da ta ba shi takarar shugaban ƙasa, wanda ya shiga zaɓe tare da shugaba Janar Olusegun Obasanjo mai ritaya. Takarkarin da Janar Muhammadu Buhari ya tsaya takarar neman ɗarewar shugabancin Najeriya a karo na biyu a matsayin farar hula har sau huɗu, sai a karo na huɗu ne aka dace. Ga yadda lissafin ya kasance. Na ɗaya, a shekarar 2003 Shugaba Muhammadu Buhari ya yi takara a ƙarƙashin tutar ANPP. Sai na biyu, a shekarar 2007 ya sake wata takarar a dai ita ɗin jam'iyyar ANPP ɗin. Sai kuma na uku, shekarar 2011 ya sake yin takara, wannan karon kuma a sabuwar jam'iyyarsa ta CPC wacce ake kira alƙalamin da bai rubuta ƙarya, mai alamar alƙalami. Sai na huɗu, sai kuma 2015 ya sake yin wata takarar wacce ita ta kai shi ga ɗarewa kujerarsa ta shugabancin ƙasa a Najeriya karo na biyu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar gamayya ko haɗaka ta APC. Shugaban farar hula Alhaji Muhammadu Buhari ya karɓi mulki a 2015. An sake rantsar da Janar Muhammadu Buhari a matsayin shugaban Najeriya karo na biyu a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2015, muƙamin da yake kansa har zuwa yau ɗin nan. Wanda bayan ya gama wannan mulkin 2019, wanda mutane suka ga yanayin cancantarsa da yanayin ayyukan da ya kinkimo da kuma yanayin cancantarsa, suka ƙara zaɓarsa har ya koma a shekarar 2019, wanda a halin yanzu shine yake ci gaba da yin. Wannan shine takaitaccen tarihin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a taƙaice.